Annabi da rahama annabi. Allah ya nuna mana annabin nan shine addini, shine imani, shine musulunci. In ba shi ba addini, in ba shi ba musulunci, in ba shi ba imani. Shi yasa an taɓa gaya muku ba a shiga aljanna da musulunci, ba a shiga da addini, ana shiga da imani da ƙaunar Annabi Muhammad. Shi sa in ɗaya sun nema a wa'annan nan, to imanin ba annabi a ciki, kaga sai da shi. Sai aka ce kuma sai da rahama shi kuma, kaga biyu ne, imani rahama. An gane, kai imani da Allah kuma ka sa annabin, sannan kuma rahama Allah annabi. Kaga duk magana ta dawo dogon annabin. To wannan ta sa Allah subhanahu wataala dan ya nuna girmansa sai ya ce da manzon Allah ya fito daga nan ya tafi wa'ancan arwahun, shi ma cikin wa'ancan ruhikan ta annaba na mala'iku gije. Annabi daga can fa ya taho daga wannan fada ito ya danne duk wani annabi, idan na duk wani manzo, idan na duk wani mala'ika da tarkacen mu ƴaƴan Adam zuwa aljanu aka yi tsin.
La ilaha illallah.
Allah ce alastu bi rabbikum, annabawa, mala'iku, manzanni, ba ni ne ubangijin ku ba? Aka yi shiru. Annabi ya danne, wa zai iya magana? Wa zai motsa? To ya danne kowa. Sai annabi i girgiza, sai i zuhuri a sunansa az-zahiru.
La ilaha illallah.
Allah sai buruzi shi ma a sunansa az-zahiru. Annabi ya leƙa ce bala anta rabbuna, ai kai ne ubangijin namu. Allah ce na sani a kaina, in ne tambaya kaf halitta ba mai ban amsa sai kai habibi rasulullahi. To annabawa ba za su iya riƙe ka ba, manzanni ba su iya riƙe ka, mala'iku ba sa iya riƙe ka, manzannin mala'iku ba sa iya. Fito daga cikin wannan tarin arwahun, ba sa'annin ka ba ne, je ka joninka inda za a yi tafiya da kai.